Wannan ya ce wata bayar Allah ta shekara 3 ba ta samun azumi saboda rashin lafiya, sannan ba ta iya ciyarwa, ba ta iya ciyarwa ba saboda har ma tana ita kanta tana buƙatar tallafi na ciyarwa. To, wannan laifin al'umma ne gaba ɗaya irin waɗannan. Idan aka sami irin waɗannan ya kamata a bata, a taimake ta da abin da za ta ciyar ɗin, ya wajaba. A kuma amfanin ya zama akwai auqaf kenan, akwai wurare na tallafa wa irin waɗannan masu bukatun da sauransu. Amma idan ba ta da hali, ba ta da yadda za ta yi, to ai kaga wanda ma ya yi san ransa ma ba rashin lafiya ba, ya je ya bi sha'awan zuciyansa, ya je ya zo wa iyalinsa da rana tsaka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya je ya yi ya ciyar a kafara, ya ce ba ya da abin da zai ciyar. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi abin ciyarwan, ya ce to gashi ka je ka sai, ya ce wallahi ya rasulullahi ma baina labatai ha ahlu baitin afqaru minna. Ya ce ai wallahi tsakanin bangon yamma da gabas na Madina babu gidan da suka kai mu talauci, saboda haka sai dai mu je mu ci. Manzo Allah ya ce je ka ci kai da iyalinka. To amma dai wannan manzo Allah sallallahu alaihi shi kadai yayi kuma yana nuna mana rahamarsa sallallahu alaihi wasallama har da masu laifi. Kaga ya yake mu'amala da masu laifi sallallahu alaihi wasallam. Laifi fa yayi, ya zo wa iyalinsa da rana tsaka a cikin Ramadan, amma ba kyaransa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba, ba kore shi yayi ba, a'a dama ya bashi, aka bashi abin da zai ciyar din, ya ce aka ce ya ciyar, ya ce ba zai iya ba, aka ce ya azumi, ya ce ya Rasulullahi ɗayan ma na kasa riƙewa, na je na yi barna, balle kuma a ce sai ya yi 60, ya zai iya yi, ba zai iya mallakan kansa ba. Aka ce to ya ciyar, ya ce wallahi ba ya da shi. Aka kawo aka bashi abin da zai ciyar din, ya ce ya Rasulullahi wallahi na fi kowa buƙata, ya ce je ka ci, sallallahu alaihi wa sallam. So da haka la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, in ba ta da shi shikenan, Allah bai daura mata sai abin da take da shi. Amma dai ya kamata al'umma su ɗauke ma irin waɗannan, Allah ya ba da iko. Wannan ya ce menene hukuncin tsinuwan da mahaifa suke yi wa ɗansu akan wani abin da ɗan ne yake da gaskiya? Ai kai baka da gaskiya a gefen mahaifa, kawai ka yi haƙuri ko menene, kawai kai ne mara gaskiya. Shi alaƙan ɗa da uba ba alaƙan ni ne da gaskiya kai ne baka da gaskiya ba ne, alaƙan biyayya ce. In ma kana da gaskiyan ka ɗan ƙoƙari ka ƙaddamar da ita cikin hikima da dabara, amma ba alaƙan haƙƙi ba ne, ni ne da gaskiya wallahi ba, a'a, ai ba shari'a ake yi ba, birru ne, biyayya ne. Ina yawan ba mu kissan al-Imam Malik ko da wani ya aika mashi da tambaya cewan baban shi na, kamar a ce baba na Ghana, mama na Central Africa. Yau Talata sai dukansu suka ce gobe Laraba ka same mu. Baba yana Ghana ya ce ka same ni gobe Laraba, mama tana Central Africa ta ce ka same ni gobe Laraba. Sai Imamu Malik ya ce ka bi babanka kar ka saba wa mamarka, ko ka bi mamarka kar ka saba wa babanka. Ya za ka yi kai haka kuma ya rage naka. So ba matsala ce ta haƙƙi gaskiya ba akan wannan ake gina mu'amala da iyaye ba. Ana gina mu'amala da iyaye ne akan tausayi, jin kai, lut, ko da kai kake da gaskiya, ka san yadda za ka yi ka kaddamar masu da gaskiyan cikin tausasawa. Su kuma ya waje ba su zama masu rahama, masu jin kai, su sani duk abin da suke faɗi akan 'ya'yansu Allah subhanahu wata'ala yana saurin bin, watan ban son ce biyayya, yana saurin amsa abin da iyaye ke faɗa akan ɗansu, duk abin da suke faɗi. Shi kuma ita kuma wannan ka'ida tana cikin ka'idojin da kamar yadda nake yawan faɗi ba ta da alaƙa da addini fa. Ko da baban Kirista ne, kan ɗan musulmi yana ta neman maka addu'a, yana sa maka albarka, za ka yi albarka. Ko mamar Kirista ce, ko ba Kirista ba, ko pagan ce, ko kafira ce, kana musulmi tana maka addu'a, tana Allah ya maka albarka, za ka yi albarka. Wannan ka'idar Allah ce. Saboda haka a bi a hankali, ko da ka gansu a cikin saɓon Allah, ka duba Yanda Allah ya faɗa mana a suratul Luqman, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahn wa hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Kaji, fala tuti'huma, shirka fa ake magana. In suka sa ka kai shirka da Allah, Allah ya ce kar kai musu biyayya, amma nan da nan ya ce kuma ka riƙe su da kyautatawa. Ba abin da ya shiga tsakanin kada ka yi biyayya akan shirka da kai zamantakewa da su da kyautatawa, ba wata kalma tsakaninsu. Umarni akan shirka ne fa, amma Allah yake wa sahibu ma fi duniya ma'rufa. Saboda haka biyayya ga iyaye yana da muhimmanci, kyautatawa iyaye yana da muhimmanci. Mu'amalan ɗa da iyaye ba mu'amalan ni ke da gaskiya, ni ke da gaskiya ba ne, mu'amala ce ta kyautatawa da biyayya. Saboda haka kawai a gina ta akan kyautatawa da biyayya. Allah ya ba mu ikon kamantawa. Wannan ya ce idan mutum ya bi bayan sallar ashar har zuwa shafa'i da wuturi, zai iya wata sallar? Eh, wato a ka'ida ba a yin sallah bayan wuturi, amma in har kana so ka yi wata sallah din za ka iya yi. Malamai sun yi maganganu da yawa, wasu ka ce shikenan in ka je gida in kana son ka yi wata sallah sai ka ƙara yin raka'a ɗaya. In ka yi raka'a ɗaya ka mai da wancan wuturin shafa'i kenan. To sai kuma kai tarakawo in ka bibbiyu duk abin da ka samu har da ƙarshe in kana so in za ka kwanta kuma ko za ka kafin alfijir ya keto sai kai raka'a ɗaya sai kai wuturin a yanzu. Ko kuma a'a sai ka yi ashfa ɗin gaba ɗaya, ka yi sallah tare da liman a masallaci raka'a 23, raka'a 20 tarawihi, raka'a 3 shafa'i da wuturi misali, ko raka'a 13 gwargwadon yadda kuke yi, ko raka'a 37 ko da 9. To idan ka zo za ka yi a gida to sai kai raka'a 10 ko kai 20. To kaga in aka haɗa tare gaba ɗaya raka'o'in da kai har yanzu dai wuturi ne. 13 ga 20 33 har yanzu dai wuturi ne. Saboda haka wancan wuturin da kai yana nan a wuturin shi, dama dai ana son kar kai bacci, wato kada rana dare ya ƙare maka sai akan wuturi. To in kai hakan ma shi ma yayi, wallahu a'lam. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wani tambaya wa idan yayi azumi sai ya aski ko yanke farce sai jini ya zubo mishi, yaya azuminsa? Allah ya fi mana. Wannan yana nuna wajabcin ƙara ƙoƙari cikin karantar da mutane addini da ibada. Idan har gashi wanda ya rubutun ya yi rubutu mai kyau, ya iya rubutu ƙwarai, ba alaman cewa ba alamar rauni a cikin rubutunsa, amma bai san wannan hukuncin ba, to ya nuna akwai aiki ja ƙwarai da gaske har yanzu. Kuma ya nuna lallai ya wajaba a buɗe makarantu na koyar da mutane ƙananan abubuwa na ibada. Watan aka ce ƙananan abubuwa, ma yuslihu bihi farda ainihi, sallah a aikace da hukunce-hukuncen ta, ba sai an ɗauko risala ko ashmawi ko Izziya ko a'a, kawai a zo a koya masu sallan da hukunce-hukuncenta, azumi da hukunce-hukuncenta. Akwai kuma hanyoyi da dama na zamani yanzu, za a iya a ɗanyi ɗan wani ɗan course kawai na koyar da azumi gab da Ramadan, sai a shirya sai a yi wani course na azumi, ko kuma a'a ma a hanyoyin kafafen sadarwa idan mutum ba zai iya tashi ya zo ba, ya zama ma kila za a yi karatun ta hanyar kafan sadarwa ne ko a kafafen yaɗa labarai da dai ya zama dai akwai wasu hanyoyi da ake koyar da mutane irin waɗannan basics ɗin, musamman mutanen ƙauyuka da mutanen dazuzzuka, suna can suna cikin waton jahilci mai matukan zurfi a cikin sanin abubuwan da ya shafi wato farillan asalinsu a cikin addininsu. Allah ya gyara mana. Reza da yankan farce ba su da alaka da azumi, suna da alaka da hajji ne, amma azumi ba su da alaka da karya azumi. Wani ya ce idan mutum ya yi sallah, ya idar da sallah, zai yi ba'adi ko ƙabli? Shin ana maimaita tahiya a ba'adi ko ƙabli? To a ba'adi ƙauli mafi rinjaye, ko kace malaman malikiya suna cewa ƙaulan wahidan ana maimaita tahiya, saboda an riga an yi sallama, to in za a ƙara to za a maimaita tahiya. Amma a ƙabli matsalan saɓani ne, wasu sun ce za a maimaita, wasu sun ce ba sai an maimaita ba.
Wannan ya ce mace ce tana al'ada sai kai kwana 15 bai ɗauke ba. To ya danganta ita mece ce. Idan ita yanzu ne ta fara, to hukuncinta daban ne. Idan kuma ita mu'tada ce, to ai dama da al'adanta za ta yi hukunci. Idan abin da ta saba yi kwana 7 ne, to kawai al'adanta kwana 7 ne. Idan ma ya ƙaru, to za ta yi istizhari ne da kwana 3. Bayan shi za ta yi tsarkinta, ta ci gaba da ibadanta. Wannan jinin ya koma a jinin cuta ba jinin al'ada ba. To amma dai ba wata al'ada da za ta wuce kwana 15 bi halin min al-ahwal. Wato duk abin da ya wuce kwana 15 ba jinin al'ada ba ne, jinin cuta ne, jinin shaye-shayen ƙwayoyin hana haihuwa ne da sauransu. Wannan ta ce mijinta ya sa ta zubar da ciki saboda wai sai ta gama university. To mijinta bai kyauta ba, mijinta bai kyauta ba. Ba na ganin karatu a jami'a da sai an gama jami'a a matsayin uzuri. Akwai dalilai da za su iya sanyawa a zubar da ciki in ya shafi lafiya na ita matar ko na wani ɗa da take da shi a raye ko na ɗan da yake cikin ciki ɗin. Wato ya shafi lalura, shi zubar da ciki lalura ne. To in ba ya zama da lalura ta kai muntaha ba, abin da shari'a ke kira lalura kuma shine kamar abin da ya shafi lafiya, kamar talauci ba lalura ba ne. Dan baka sani ba, Allah subhanahu wataala ma ya ce la taqtulu auladakum khashyata imlaqin, ko saboda nahnu narzuqukum wa iyyahum, narzuquhum wa iyyakum. Kada a kashe 'ya'ya saboda tsoron talauci. Wannan yana cikin kashe 'ya'ya saboda tsoron talauci. Don haka ba bai halatta ba, ba za a yi shi ba. Allah ya kare mu. Wannan ya ce ya halatta musulmi ya cinikin jaki da kare? Eh to ina jin yana nufin a game da jaki, yana nufin irin wanda zai cinikinsa ga waɗanda suke yankawa su ci misali. To lallai bai halatta ba in ka tabbatar za su yanka su ci ne, shari'a ba ta yadda ba. Amma in za a amfani da shi ne don sauran nau'o'in amfani, to wannan ai babu laifi. Na ji labari wajen wasu cewan ana sayan jakuna saboda wani abu da ya shafi wasu magunguna da sauransu. To wannan kuma shi ma dai ita ma wata magana ce daban. Shi kuma kare matsala ce mai tsawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana sayar da thamanul kal. To amma dai mun yi wannan karatun sosai a bara, ina zato ko bara ne. Wato ya danganta da karen na menene. Idan karen na wata buƙata ce ta lalura, kamar yanzu irin karnukan da ake amfani da su masu a tashoshin jirgin sama da makamantan waɗannan, kaga ai wannan karnuka ne wajen gadi da wajen tsaro da sauransu. Kaga wannan ai karnuka ne wanda ake bukatan su dan lalura. Duk da su malaman malikiya kawai sun ce illa kalba saidin, saboda haka hadisi ya ce kalbu said, karen farauta. To amma kaga farauta ai ɗaya daga ciki ne, karen gadi ma ya fi karen farauta muhimmanci. A wancan zamanin ba bukatan gadi dan ba abin da za a yi gadi da kare, amma yanzu an gane ilmoma da yawa cikin kare. To sannan kuma akwai maganganu da yawa da suka biyo bayan wannan, wanda su kuma lokaci yanzu ba zai ba mu daman yin su. So da haka sayan kare ya danganta ne. Idan karen irin waɗannan bukatun ne da shari'a take kula da su, take ganin suna da muhimmanci ana yin su, to babu laifi. Amma in ba su ba ne to ba za a yi ba. Muna tambaya akan mutumin da zai rama raka'an, kamar yana amina bin shi raka'a ɗaya bayan magriba, zai rama a bayyane ne ko a asirce? Ta wannan matsalan saɓani ne. Ka san fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu ɗin nan ko faqdu ya zama dalilin saɓani. To amma su dai malaman malikiya sun tafi akan ramawa za a yi. Tunda ramawa za a yi, to za a karanta Fatiha da sura a bayyane saboda shi ka rasa. Ko da yake an yi saɓani a maliki, wasu ce a bayyane wasu ce a asirce, amma dai a bayyanen shi ya fi shahara saboda shi ka rasa. To kuma an ce wa ma fatakum ne, har a hadisin fa'atimmu din da wanda suke ganin ciko za a yi suke dogara da shi, to ai cewa aka yi abin da ya wuce ku ku cika da shi. To tunda abin da ya wuce ku aka ce har yanzu abin da ya ci ku ai Fatiha da sura ne, raka'an farko ne mai Fatiha da sura. Wa ma fatakum hadisin ya ce ko da dai a riwayan fa'atimmu ne ko riwayan faqdu ne, ai ma fatakum manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku cika. To shi kuma abin da ya wuce ka Fatiha da sura ne.
Ko ba haka ba? To sura kaga Fatiha da sura zaka cika kenan. To amma dai an yi saɓani, wasu sun tafi akan a'a, itmami zaka yi, saboda haka zaka mai da abin da ka samu a matsayin farkon sallanka, shi kuma wanda ka rasa din sai ya zama zaka karanta Fatiha kadai a asirce, ya koma shine ƙarshen sallanka. Wallahu alam. Shi kuma masabani a irin waɗannan abubuwa na furu'a abubuwa na furu'a ba a tsanantawa a cikin shi, ba a tsanantawa. Wato idan an yi saɓani a ciki kawai sai a bar shi haka. Allah Ubangiji ya datar da mu, domin da wanda ya dace yana da lada biyu, wanda bai dace ba yana da lada ɗaya. Watan saboda saɓani ne na furu'a, saɓani ne na fiqhu. Shi kuma saɓani irin wannan na fiqhu ba abin da ake damuwa da shi ba ne. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya saka da alkhairi. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.